Gidan ba shiga ba fita, akan cewa sai an fito da wanda suke kaza, suke kaza, suke kaza. Har a ƙarshe dai abin ta kai aka samu ɗan hayaƙin kai, ‘yan hayaƙin kai wanda suka tsallaka gidan za su kashe shi. Sai da ko Aliyu ne ko Abdullahi Mas'ud ne, sai ya zo ya da su, ya bar su suka shiga, ya bar suka bar shi ya shiga. Da ya same shi suka gaisa ci ta ya muke da wannan hadisi shi ba ku ai yau ɗin nan ma da ka gani ina cewa su ba ni ne da manta ba, Alhamis ne. Sai ya ce masa yau ma da safe manzo Allah ya ce mu yana jira na mu sha ruwa da shi a lahira. Lokacin ba tashi maganar kashe shi ba, amma yana tsare. To fitarsa ko ce doga sun da rajin su kashe, kuma yana cikin karatu Alƙur'ani. Ya ce shi ya ba kuma Allah ya ce zo yana jira su sha ruwa kan ne wannan yana jira su zo su sha ruwa. Kaji ana magana annabi kuma kana wani magana aljanna. Ma annabi to ba annabi kuma aljanna, wace magana wani aljanna? Sai ce mai to kaga a nan layin in ka ɗauki wannan magana, to in ba irin haka ba, cewa yanzu bawan Allah a ce har za ka danganta manzo Allah sallallahu alaihi da irin wato annabta a wannan lokacin da sai da Abdurrahman ibn Auf ya kawo dinare dubu wato ko biyu ko takwas ne, shi kuma ya dirhami 12 ko 20 ne. Amma Usman Usman ya kawo dirhami 4,000, a inda shi ya kawo raƙumi 900 da kuma wannan dawakai guda 40 ko suka ce 100. Shi ne wanda ya yi wasu ya ɗaga kuɗin ya ce ya juya su ce ma darra Usman ma fa'al ba da ya abu ai ya isa. To sannan akwai wani rijiya da ta ishi mutane matacciya, maza ya ce duk wanda ya haƙa wannan rijiyar shi ma na bashi aljanna. Sai na Umar Usman shi ya haƙa wannan rijiyar. To yana nan kaji ko da hadisai siyara za ka gani shi baiti ɗaya a cikin waƙe a diwani ko sai ce mene?
نعم، وقيل المتقدم ما قبل النبوة.
Yanzu malam ya mana fassara guda.
اسمته بعدها.
Ya mana fassara biyu dangane da liya ga tana da kan ba ta kaddama bisa duka. Ga fassara da uku nan ana bi ya ce wakila an ce almutaqaddimu ma kana qabla nubuwwati, shine abin da wani manzo Allah ya na laifi kafin ya zama annabin Allah, wa mutaakhiru da abin da zai bayan ya zama annabi, ismatuka ba'daha, Allah ya baya ta. Fassara da uku kenan.
حكاه أحمد بن نصر.
Wannan Ahmadu bin Nasir shi ya kai wannan.
وقيل المراد بذلك أمته.
An ce a malam da Allah ya ce ummatu fa yana nufin al'umman annabi. Sai yanzu nan wani sai ya tare ke ce ka ji to ai shi dai suke bata karatu. Da za ka kawo tarihi, musamman wanda yake su a wurin su kullum musulmai wani Allah ya ce kaza irin su magana yadda lahi ne, sai ce to ya za ka kawo mana tawili haka? Ai ba ka Allah da ya riga ya ce ai ba Allah ne shi ya nufi kaza kaza. To sai ka ce ba ji mun kawo da kisan wannan da suka nuna shi Ibrahim ga ba kan ya ce ne ko to yanzu ka dawo da doka Allah na cewa a isqalatul malaikatu ya Maryamu inna Allah hastafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Eh, Allah lokacin da mala'iku suka ce Allah ya zaɓe ki, duk duniya sun san ba mala'iku ba mala'ika biyu ne shi kadai. Amma kan Allah ya ce isqalatul malaikatu ya Maryamu inna Allah astafaki, ko sai ya rubuta da isqalatul malaikatu ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ko. To duka da kaga mala'ikatu aka ce jami'in malaku ne, mala'ikatu jami'in malaku ne, amma mala'ika Jibril ne. Ba wani malaman tafsiri da za ka samu ko ba ya saba ma wannan. In kuma ka zo na tafsiri ya fassara shi da cewa mala'iku, to yana tafsirin da bin littattafan tafsirin malamai ba ne. Amma jami'i ne, amma ba ɗaya ne, mala'ika Jibril da shi kaɗai shi ya zo ya hura mata riga shi da ciki ya samu duka da sauransu. To saboda haka da Allah ya ce zai gafara da kaza mata da dawo zan duka mata fara a wajen waɗansu malamai yana magana da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka Abu Saura Qalbi ba Abu Saura Qalbi ya rubuto wannan.
نعم، وقيل.
An kuma ce wani fassara na biyar kenan ba.
نعم، المراد ما كان عن سهو وغفلة وتاويل.
Duk abin da kai ya Rasulullahi an sahabu bisa rafkanwa, shi ko rafkanwa ba manzon Allah ba, mu ɗin nan Allah ba zai kama mu shi ba. Mu ɗin nan insha Allah Allah ya inda rafkanwan ne, to duk girman zunubi da albarkar manzo Allah, Allah ya fi maka shi. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana ko yawwa, in mun yi mantuwa ko mun yi kuskure Allah ya fi mana. Eh, an ce in ka duba wannan ayar na amana rasul ga wa kullu ya malaika, in ka duba shi addu'a.